Wal khudu lahu, akwai tsantseni wa Allah da miƙa wuya wa Allah kan wannan ibada. Saboda haka ya ce wal ibadatu aslu ma'anaha, asalin ibada ma'ananta shine mene? Azzullu, kankan da kai da kaskantar da kai aidan wa Allah. Yuqalu, ana cewa tariqun mu'abbadun, akan ce hanya da aka tattaka. Idza kana mudhallalan, idan ya kasance hanyar an yi tattaki a kansa, ai qad wati'atul aqdamu, ana nufin cewa digadigai kafofi sun taka hanya. An gane? Azullu kenan, wannan zai tabbatar maka lakinnal ibadata, ma'anan lugawi kenan. Lakinnal ibadata, amma ibada al-ma'mura biha, wanda aka yi umurni da shi, ta tadammanu ma'anar zil. Wannan zai tabbatar maka cewa tana kunshe da ma'ana na kaskantar da kai wa Allah. Wa ma'anar hub, tana ɗaukan ma'ana na soyayya. Fahiya tatadammanu ghayata zulli, tana ɗaukan ma'anan kaiwa makura wajen nuna tsantseni wa Allah ta'ala. Bi ghayatil mahabbati lahu, da kaiwa makura wajen gwada wa Allah soyayya. Wa man khada'a li insanin ma'a bugudihi, saboda haka duk wanda ya kankan da kansa ma wani mutum ma'a bugudihi lahu, kuma yana kyamarsa, la yakunu abidan lahu, to ba zai zama mai masa hidima ba. Mutum ne ka masa kankan da kai amma kuma kana kyamarsa, to ba za ka yi masa hidima ba. To haka Allah Maɗaukakin sarki, idan aka wayi gari ka yi kankan da kai gare shi amma kuma ba ka son sa, to ba za ka yi biyayya wa Allah ba. Duk abin da Allah ya ce a yi, sai kaga abin na maka nauyi. Sai kaga manzo Allah ya ce a ɗan galawan do, sai kaga ɗan galawan do na maka nauyi. Anya kana son Allah, kana son manzon Allah kuwa? Sai ka ji an ce, sai ka ji manzon Allah ya ce a tsaida gemu, sai kaga tsaida gemu yana maka wahala. Anya kana son Allah, kana son manzon Allah kuwa? Sai ka ji an ce ka yi gaskiya, ka yi amana a harkan sana'arka, ka haƙura da cin hanci, ka haƙura da rashawa, ka haƙura da cin riba. Sai kaga kana mene? Kana ganin anya wannan abun ya maka nauyi. Wallahi Allah ne da manzansa soyayyan su bi da su a cikin zuciyarka ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Ina fata an gane. Saboda haka ya ce walau ahabba shay'an, da za a wayi gari a samu kana son wani abu, walam yakhda lahu, kuma a samu wannan abun baka sun kuyar da kanka zuwa gare shi ba, lam yakun abidan lahu, wallahi ba za ka iya yin hidima ma wannan abun ba, wallan tanar ka bauta masa. To saboda haka shi yasa Allah akan so shi ne a kankan da kai gare shi, kuma sannan sai wannan zai baka dama ka bauta masa akan duk abin da ya maka umarni da shi. Kama yuhibbu ar-rajulu waladahu, kamar yadda mutum ne a samu yana son ɗansa, wa sadiqahu, yana son abokinsa. Wa lihadha la yakfi ahaduhuma fi ibadatillahi ta'ala. Idan mutum yana son ɗansa, yana son abokinsa, yana iya apologize da sacrifice akan komi nasu. Ko ba haka ba? Kakan iya ɗauko albashinka sai ka cire ka saya wa matarka atamfa ta 20,000 a ciki. Saboda me yasa? Saboda kana son ta. Kana iya yin ɗinki wa ƴaƴanka ɗinki, ka saya musu kaya, ka yi kaza kaza. Saboda me yasa? Saboda kana son su. To haka Allah Maɗaukakin sarki idan ka sanya soyayyarsa a cikin zuciyarka, sai aka ce gashi nan kuɗinka ya kai zakka, kana da naira miliyan 11, za ka yi dividing ɗinsa into 40, ka cire kaso ɗaya ka mene ka bayar. Sai fa kana da miliyan 11 da wani abu tukuna kafin za ka yi mene? Ka kasa zuwa ina? Zuwa kaso 40, kaso ɗaya fa za ka cire. A cikin nawa za ka bayar? Miliyan 11. Wanne ne na Allah a ciki? Nawa ne na Allah a ciki? Yi dividing ɗinta into nawa? Into 40 ka gani. 200,000. Sai kana da miliyan 11, Allah ya ce ba da 200,000. Kuma Allah bai ce 200,000 nan sanya lada ku hau helicopter a miƙa mun ba. A'a, Allah sai ya ce dubiwa cikin wa innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum. Kai a cikin su hadda kristocin da jarin su ya karye, Allah ya ce ka ba su kuɗin. Allah fa kenan, hadda kristocin da jarin su ya karye a anguwanku, Allah ya ce in ka cire wannan 200,000 ka ɗauki 150,000 ka raba wa musulmi, to nemi 50,000 ka ba wa wani krista a anguwanku da jarin su ya karye. Kuma a kalle mu a cewa mu san zaman lafiya? Wallahi ƙarya ake mana. Ka san yanzu da na masussuka da 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a sun haɗa kai ne, ahalus sunna sun zamo common enemy a wajensu. To kuma shine kuskuren da nake ce ahalus sunna kar su ƙara yin sa, shine neman haɗaka tare da ɗan bid'a a yi maganin wani.
Ni fa har jibi ina nan akan wannan fahimta. Ya zamo na ƙarshe, kada wani ahalus sunna ya sake neman taimakon wani ɗan bid'a wai dan za a kauda wani ahalus sunna, dan za a kauda wani ɗan bid'a, ko za a yake shi, ko za a yi zama da shi. Yakfina idan za mu zauna da shi, mu zauna da shi mu ahalus sunna kawai. Ba za mu sake neman taimakon wani ɗan bid'a dan wani mai da'awa ya taso da da'awarsa ba. In muna buƙatan zama, za mu zauna mu nemi a hukumance a ba mu wane mu zauna da shi mu yi muƙabala. In yaƙi za mu ƙyale shi mu je mu ci gaba da karantarwa. Amma kuskure ne mafi girma, mafi girman kuskure shine ahlus sunna su wayi gari suna neman taimakon yan bid'a dan a cimma wani dan bid'a saboda wata bid'a da ya zo da ita. Kuskure ne wannan. Ku tsaya ku kaɗan ku ahlus sunna za ku iya yakansa, za ku iya rushe da'awarsa. Imamul Baghawi shi kadai yake tunkaran bid'ar zamaninsa shi kaɗansa, kuma Allah madaukakin sarki ya bashi dama akai. Imamul Barbahari shi kadai ya tunkari bid'ar zamaninsa da lokacinsa, kuma a lokacin da gwamnatin ma gwamnatin yar bid'a ce, kuma tana cire kuɗi mai tsoka akan araye bid'a, amma shi kadai yake tunkaran su, kuma Allah ya ɗaukaka shi akan su. Imamu Ahmad bin Hanbal shekara 15 yana tunkaran fada da gwamnatin bid'a. Me yasa ahlus sunna a yanzu ba ku da ƙarfin zuciyar da za ku iya tunkaran yan bid'a sai kun ga bayan bid'a da karantarwa da zama da abin nan, sai an hada da taimakon wasu ya zamo na ƙarshe. Ba za mu sake neman taimakon wani ba. Abin da aka yi a baya Allah ya kiyaye, amma ya zamo kuskure na farko, ya zamo kuskure na ƙarshe. Saboda mu ahlus sunna ba ma ɗaukan kaskanci, ba ma ɗaukan kaskanci. Saboda haka duk lokacin da wani ya fito da bid'arsa za a zauna da shi. Ahlus sunna ku nemi gwamnati ta ba ku dama ku zauna da shi da takaddan ku daban. Ƴan ɗariƙa su je su nemi takaddan su daban su ba su dama a zauna da shi. Amma mu mu haɗa kai da kai wai dan za mu yaƙi bid'ar wani, har abada in Allah ya da an yi na farko an yi na ƙarshe, ba za mu sake ba insha Allah ta'ala. Sadaka ba wani ɗan bid'an da ya fi ƙarfin mu a ƙasar nan, ba ɗan bid'an da ya fi ƙarfin mu wallahi. Nan masussuka wallahi bai fi ƙarfin ahlus sunna ba. Wallahi nan masussuka ƙarya kake yi wallahi, da kai da duk ɗalibanka masu da'awan Qur'ani zalla ba su fi ƙarfin ahlus sunna ba. Iyaka za mu nemi a zauna da ku ne, in kaki aka mara maka baya, amnesty ta baka kariya, kristoci suka taso suka tsaya maka saboda ga gare su kake, to sai mu ƙyale ka, sai mu ci gaba da karantarwa. Za mu sa littattafai na sunna mu yi ta karantar da ɗalibai, amma ba za mu sake wani ɗan bid'a ya ce wai mu haɗa kai da shi wajen a cin maka ba. A'a, wannan kuskure ne. Ko kun ki, wannan bai ita ce ita mun ta hasidik din, dan ba muna karantarwa dan mu gansar da kai ba ne. Yawa, ita ce iyakar gaskiyan kenan. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka ya ƴan uwa, ya kamata mu sani, idan kana son mutum, in kana son Allah kai, to zai baka dama sai ka cire dukiyarka sai ka bayar. Babu addinin da ya tsaya wajen kare martaban mutum musulmi da wanda ba musulmi ba irin addinin musulunci. Babu. Saboda haka cikin waɗanda aka ce ka cire zakkan nan 200,000 ka bayar har da kiristoci a ciki, ya kamata wannan saƙon ya kai wa kiristocin Najeriya su ji. A cikin zakkan mu Allah da kansa ya mana umarni akan mu cire wani kaso mu baku. In babu zaman lafiya, in babu mu kira ku zuwa ga addinin Allah, zai ce a baku? Eh? Yawa. Ku cire maganar na masussuka, mahaukaci ne. Ya zo ya karanto umirtu an uqatila nas wai hatta yashhadu an la ilaha illallah. An mun umarni da in yaƙi mutane har sai sun mene shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Sosai. Amma me Allah madaukakin sarki ya ce? Allah ya ce ka tattaro ka dinga yaƙan mutane? Ya ake bi matakin yaƙi tukunna? Allah me ya faɗa cikin Alkur'ani mai girma? Wa qatil fi sabilillah la tukallafu illa nafsak. Wa qatil fi sabilillah tukunna matakin farko, la tukallafu illa nafsak. Wa harridil mu'minin. Asallahu an yakuffa ba'sa alladhina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Me Allah ya faɗa wa manzon Allah a cikin Alkur'ani mai girma? Saboda ku je ku nemi malaman sunna su karantar da ku asalin mamba'in mene addinin musulunci. Allah ya ce wa qatil fi sabilillah, kai yaƙi wajen ɗaukaka kalman Allah, amma la tukallafu illa nafsak. Allah ya ce ba a kallafa ma kowa ba sai kanka kai annabi. Mutum ɗaya na yaƙi ya yaƙi gari?
Wannan ya gwada maka cewa fitowar manzon Allah sallallahu alaihi magana akan yayi yaƙin sai ya fara karantar da ku. In kuka ki kuka ɗauki makami akan sa a matakin farko, to shine sai ya mene? Yayi takin rubin kare kansa. Amma matakin farko me ake fara yi? Addifa. Difa ake farawa. Shi yasa aka fara da uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. A yayin da aka yi ƙarfi aka kira mutane zuwa ga addinin suka ki, to shine sai a yada addinin. Amma kafin a zo da sunan a ɗauki makami a kanka, sai an fara zuwa za a yada zango a wajen gari, a tura aje a muku wa'azi. Duk garin da aka tashi za a yi yaƙi, ka duba ka gani da yaƙin saraya wanda manzon Allah yayi da wanda yayi na algazu. Idan manzon Allah ya je kawai ɗauka makami yake akan mutane? A'a, in aka zo za a tsaya a wajen gari. Aka tsaya a wajen gari sai a tura muku da takarda. Gashi nan Allah madaukakin sarki ya tabbatar da addini nashi ne, ƙasa tashi ne, ku karɓi addinin musulunci. A matakin farko ma ba yakan ku za a ce za a yi ba, cewa za a yi ku karɓi addini. In kuka ki sai a yi magana wa sarkin garin ku, to ya bari a yi wa'azi a cikin garin ku da masu karɓa. In ya ki ya kuma taso akan mutane kuma ya hana a yi mene, a isar da saƙon, to sai a mene, sai a yaƙe shi. Wayannan ka'idodin wai shin Kiristocin Najeriya sun san shi? An karantar da su? To mutamaslimuna masu da'awan musulunci jahilai irin su na masussuka su suke yada farfaganda da barna da yada sunan musulunci da yada barna da sabbaba wato ainihin fitina tsakanin musulmi da suna ana so a kawo zaman lafiya. Ina mamaki mutum jahili irin na masussuka wai shine da bashi wai ambassador peace a Najeriya. Wai ambassador peace. Kai ne kake da'awar wai za a yi zaman lafiya, ka kama hanya ka tafi Kano, ka je Kano, wai ka je wai magana za a yi zaman lafiya, kana so ka kawo zaman lafiya. Muka ma tambaya har yau baka ba da amsa ba, me ya kai ka Kano? Kano ana faɗan kabilanci a Kano? Ana faɗa tsakanin Kiristoci da Musulmai a Kano? Ana faɗan kabilanci a Kano? Ana faɗan addini a Kano? Me ya kai ka Kano? Ga Plateau da ake faɗan kabilanci ake faɗan addini, me yasa baka je ba? Akwai maguzawa a Kano waɗanda suke magana da yaren Hausa ba musulmai ba ne, amma na masussuka suna zaune lafiya. Waye takale su? Akwai wanda ya takale su? Kai rabanka da ka ji ma tukunna an yi crisis a cikin Kano tsakanin anna da musulmai shekara nawa? A Kano fa, a Kano aka yi mana cin kacan da inda a kudu aka yi sai an kashe mutanen da Allah kaɗai san yawansa. Amma musulman Kano ba abin da suka motsa kai, haƙuri suka yi domin a zauna lafiya. A Kano aka zo aka yi eban ƴaƴan Hausa ana sai da su kamar ƴaƴan agwagi. Ta bayyana inyamurai suke mana wannan aikin. Akwai wanda ya fasa shagon inyamuri ko mutum ɗaya? Dan Allah akwai? Akwai? Kuma wanda aka kama shi da yaran nan inyamuri ne. Ga shagunan su burjik a sabon gari, su ci da dukiyarmu, su sha da dukiyarmu, mu sayi kayan a wajensu, muna zaune lafiya tare da su. Me ya kai ka jihar Kano in ba munafurci ba na masussuka? Kano tana zaune lafiya tsakanin Kristocin Kano da musulman Kano suna zaune lafiya. Sai kuka ɗauki jahili na masussuka sai kuka kai shi Kano ya tada fitinan da bata tashi ba, shi ya ɗaga ta. Kuma aka yi amfani da wawayen Kiristoci wanda ba su da tunani, aka yi amfani da su ake so a cimma wata manufa ta daban. Saboda ka aikin masussuka fitina da yaƙi yake so ya tayar a Najeriya. In ma gwamnati bata sani bata sani. Aqidar na masussuka aqida ce wacce gwamnati ta ja mata red line a Najeriya. Ita ce aqidar da ta fara tada fitina a gwamnatin Najeriya. Amma malamin na masussuka wanda na masussuka ya sha wo ilimin da mabubbugan daga gare shi shine mai tatsi ne. Aka wayi gari a yau Najeriya tana kallon ga ɗalibinsa na ƙoƙarin tada fitina, amma tana bashi wai shine mai ƙoƙarin kawo zaman lafiya. Akwai rashin hankali a cikin wannan abu. Akwai rashin hankali a ciki sosai. Saboda haka muna faɗa da babban murya, wallahi na masussuka ba zaman lafiya yake so ya kawo ba, na masussuka yaƙi yake so ya tayar. Saboda ya ja gefe ya samu ƴan uwansa Kiristoci, ya ja gefe ya samu wawayen ƴan ɗariƙa, suna so sai su mai da ahlus sunna su ne common enemy a cikinsu. Ya zo ya ce Najeriya tana zaune lafiya, ba a fara ta da fitina ba, wai sai da aƙidan Wahabiyawa ya fara tashi. Ƙarya kake yi fasiki. Ko kuka fara malaminka mai tatsi ne Shi ya fara daga fitina a Najeriya, kuma gwamnatin Najeriya ta sani. Idan kana magana akan Izala ne, wane ne shugaban ƙungiyar Izala na farko? Sheikh Sama'ila Idris, tsohon soja ne, ya iya riƙe bindiga, yana da yara a gidan soja, amma bai taba harbin kowa ba har Allah ya karɓi rayuwarsa. Kai na masussuka, kai na masussuka. Shugaban Izala, shugaban ƙungiyar Izala tsohon soja ne. Aka ba shi zaɓi, ya zaɓi aikinsa ko karantarwa, ya ajiye aikin sojan a lokacin da ya iya riƙe bindiga, ya san yadda zai je ya hau kan tanka ya harba. Kuma idan da ta'addancin yake so ya yi, akwai hanyar da mutanen banza za su iya haɗa shi da makamai daga ƙasar waje, amma bai yi ba. Wallahi Najeriya bata taɓa zargin Sheikh Sama'ila Idris da ta'addanci ba. Hasali a cikin Jos, a yankin Shandam, akwai inda suka je aka buɗe musu wuta, aka yi harbi, aka harbi mutane, amma Sheikh Sama'ila Idris ya zo ya yi ƙara akan abi musu hakkinsu. Wallahi bai taɓa ɗaukan makami akan wani ba. Yana da yara a gidan soja, yana da capacity da idan ya ce ‘yan izala su haɗa kai sai mun rama abin da aka yi, wallahi sai an rama a lokacin. Amma yayi saboda aƙidar mu zaman lafiya take koyarwa a Najeriya. Yau sai gashi na masussuka ne yake so wai ya dawo ya ce wai ahlus sunna wai su ne suke so su tada fitina a Najeriya. Ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Da'awar ahlus sunna da'awa ce ta kawo zaman lafiya, da'awa ce da take tabbatar da sai mun zauna lafiya tukunna kafin tukunna muke samun damar mu yada da'awar. Sheikh Mahmud Gumi shine uba wa duk wani ahlus sunna a Najeriya. Sheikh Mahmud Gumi babu irin rashin mutunci da tsoho bai masa ba. Ya zage shi, ya ci mutuncinsa, ya masa kazafi, babu karatu da bai zage shi ba. Ya ce ɗan zina ne, shi kanshi Sheikh Sama'ila Idris ya ce masa Sama'ila Iblis. Shi yasa kaga mu a tarihin mu duk zage-zagen da kake gani ake a jihar Bauchi, yaran nan su zage mu murama. Waye koya mana? Tsoho. Shine. Saboda haka liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama. Ka je ka koma ka bibi karatunsa ka ji. A jihar Kano ya ji yayi karatu lokacin Sheikh Jafar na raye, yace duk ƴan izalan Kano ƴan zina ne. Haka ya faɗa. A garin nan ya kalli Dr. Tauhidi, hawan jinin ƴan biɗa, ya ce masa ɗan zina ne. Yawa, ya ce masa ɗan zina ne. Kafin ahlus sunna ba su iya zagi ba a cikin karatunsu. Su suka koya mana, su suka koya mana. Shi ya fara kuma shine ummul aba'isin abin. Yawa, shine yawa. Saboda haka mu duk lokacin da ka ji mun fitar da magana, mun yi magana mai zafi, an zagi wani, to mamba'in fitinar daga farkonta a da'awar ahlus sunna, Sheikh Mahmud Gumi har ya gama karatunsa baya irin wannan zage-zagen, bai yi, baya yi. Sheikh Jafar baya yi, sai ransa ya ɓaci an masa yake ramawa. Yawa. Sheikh Albani Zaria sai an masa rai ya ɓaci yake ramawa. Sai Sheikh Albani Zaria bai sai kun takura shi, kun takura shi kafin ya tukunne yake cire magana. Dr. Idris sai ka matsa shi kuma sai ya tara ka, shi na da makaranta kala uku ma. In kai na farko shiru yake yi, in kai na biyu zai maka gargaɗi, in kai na uku tukunna kafin ya hauka. Yawa, shine ka gani. Saboda haka kenan ashe ahlus sunna ba ɗabi'ar su ba ne. Waye samar da ɗabi'ar? Tsoho shi ya samar. Yawa, shi ya samar. Saboda haka liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama, shi zai ɗauka. Ya kamata ku san wannan. Saboda haka aqidar mu na ahlus sunna, wallahi tallahi ba ma manufan sharri ma kowa a cikin aqidar mu. In kana jiran a ɗauki makami ba za ka gani ba. Mu duk abin da muke ɗauka muna ɗauka ne ƙarƙashin wato ainihin me mu karantar. Muna da zarran mu karantar, duk ɗacin gaskiya za mu faɗi ta, ba wanda ya sai hana mu. Amma abin da muka yi imani da shi shine mu ba mu hana ka ka faɗi abinka ba, kai kuma baka isa ka hana mu faɗan abin da yake cikin aƙidar mu ba. Amma fa ka sani muna da daman da in ka ɗauki adda akan mu to muna da sandan karewa. Wannan kuma ba a koyar da mu akan cewa mu zauna ka mutsine mu ka tokare mu shikenan sai mu ce a'a a zauna lafiya ba, a'a, wannan kuma ƙarya kake yi. Yawa, wannan shine. So saboda haka Hukumar Najeriya ta riga ta san su waye fitinannu, kuma akan wannan kadiyar ma abu ya bayyana. A lokacin rasuwan dakta sun fito sun yi zage-zage, sun faɗi bakaken maganganu. Waye taɓa su? Waye ce zai nemi rayuwarsu? Yanzu sun ce suna neman rayuwar Baffa Hotoro. Shi wanda yayi wannan zagin, waye ce yana neman rayuwarsa? To tun daga nan za ku fahimci hukuma ya kamata ta gane su waye masu ɗaga fitina, su waye masu ɗaga fitina. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka ya ƴan uwa, aqidar mu ta Ahlus sunna babu shakka aqida ce wacce take tabbatar da zaman lafiya tsakanin al'umma, kuma komi mukan duba maslaha a tsakanin al'umma, me zai zama alkhairi kafin tukunna gabatar da shi. Allah ya datar da mu. Saboda haka malam ya ce duk wannan abubuwan, walihaza la yakfi ahaduhuma fi ibadatillahi ta'ala, dukkanin wanda yake so yayi ibada wa Allah, to babu shakka fa sai ya hada ibadan nan tare da mene? Tare da soyayya wa Allah madaukakin sarki. Wal yajibu ay yakuna Allah ahabba ila al-abdi min kulli shay. Dole ne ya zamo Allah, bawa yana son Allah fiye da komi kuma fiye da kowa. Saboda haka mu shi yasa muna son Allah fiye da manzon Allah. Muna son Allah, ka ji fa, muna son Allah fiye da soyayyen da muke wa manzon Allah. Wannan aqidar mu ne. Muna son manzon Allah fiye da soyayyen da muke ma kowa a duniya, amma muna son Allah fiye da yadda muke son manzon Allah. In baka yarda da wannan ba, kai kafiri ne. Ka ji wannan, kai kafiri ne wallahi. Saboda Allah ba a hada soyayyarsa tare da wani. Allah ya sa mu gane. Wa ay yakuna Allah a'azama indahu min kulli shay, sai ya zama na Allah ya fi girma a idanunka fiye da kowa. Lokacin da aka ce maka ka bar abu dan Allah ko a jikinka, ka bari dan manzon Allah, sai ai tun da ka zo dan sayyidu sadati, musamman wasu jahilai cikin Kano, jahilai, kana yi ma mutum magana ka bari dan Allah ko a jikinsa, ka bari dan manzon Allah, ai tun da ka zo kan sayyidu sadati, ai ni ka gama da ni, kai arni ne. Yawa, a ce maka ka bari dan Allah, ba za ka bari ba. Tsakanin Allah da manzon Allah wa ke gaba da wani? Allah madaukakin sarki shi ba abokin manzon Allah ba ne. Ya kamata ku san wannan. Allah madaukakin sarki ba kuma kishiyan manzon Allah ba ne shi. Shi Allah madaukakin sarki shi ɗayan ɗaya yake. Saboda shi yasa in ka tashi roƙo ka ce ka bani dan Allah, miƙo min kofin nan dan Allah. Kar ka ce miƙo min dan annabi bani kaza, kar ka ce mu dan annabi bar kaza, a'a, dan Allah ka bar kaza. In kai kuma ka ce maka bari dan Allah, ka ki ka bari, kai arni ne. In sai an ce maka dan annabi tukunna kafin ka bari, kai arni ne kai. Ina fatan kun fahimta ai. Saboda haka soyayyar Allah ba a hada shi da soyayyar kowa. Ba a hada soyayyan Allah tare da soyayyan wani. Allah shi ɗayan ɗaya yake. Yawa, Allah shi ɗayan ɗaya yake. Saboda haka malam ya ce bal la yastahiqul mahabbata wazulla atam illa Allah. Babu wanda ya cancanta a gwada masa soyayya a mace a cikinsa. Idan aka faɗe shi ka ji zuciyanka ya girgiza. Lokacin da aka ce maka Allah Maɗaukakin sarki yana da al'arshi mai girma, sai baka ji komi a ranka ba. Sai aka fara maganan sayyidina rasulullahi, kace jazaba ya ɗauke ka ka faɗi, kai arni ne. Yawa, a faɗi Allah ba da ka ji jazaba ba, sai an faɗi manzon Allah tukunna kafin ka ji jazaba, kai mushriki ne. Saboda haka Allah ne bal la yastahiqul mahabbata, babu wanda ya cancanta a gwada masa soyayya da jazaba in aka ambace shi ka ji zuciyanka ya girgiza. Alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Yawa, saboda haka zuciyarka ta girgiza, zuciyarka ta girgiza. Shi yasa Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal qul al anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Sai ce innamal mu'minu alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ko sai ce innamal mu'minu alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Saboda haka muminai ƙwarai in aka faɗa musu Allah magana ya ƙare. Kana ce Allah shikenan. A ce miki ki bari dan Allah ki ki bari, kin shiga uku, kin shiga uku. In za ki yi soyayya ki so mutum dan Allah.
In za ki kyama, ki kyamaci mutum saboda Allah. Shi yasa malami Ahlari ya ce wa an yuhibba lillahi, kayi soyayya saboda Allah. Wa yarda lahu, ka yadda da mutum saboda Allah. Wa yabghudha lahu, ka kyamaci mutum saboda Allah. Wa yaghdaba lahu, kai fushi da mutum saboda Allah. Saboda ka duk abin da zaka yi ka sa Allah gaba shine Allah dai Allah ne. In zaka yi roƙa ka roƙi Allah. In ka rasa Allah, manzo Allah sallallahu alaihi ya rasu ba zai baka wani abu ba, cewa ka roƙi Allah. Ina fata an gane. Yawa, shi yasa nace muna karatu nake faɗa ga wata tauhidi mai wari wanda mutane da yawa wasu malamai suke tsoron fasata. Tana da ɗoyin gaske a mene? A hannun makiya Allah, makiya manzon Allah. Shine masu mutum zai tafi aikin haji, zai je umra, idan ya je dawo daga baya sai ya zo ya haɗa kuɗin jirgi sai ya ce wai ya tafi Madina dan ziyaran kabarin Annabi. Wallahi babu inda Annabi ya ce ka ɗaura riganka, ka ɗaura kayanka da akwatinka, ka biya kuɗin jirgi ka je ziyara wajensa domin ziyaran kabarinsa. Manzo Allah bai faɗa haka ba. Abinda Annabi ya faɗa ya ce la tushaddu rihal illa fi salasi masajid. Manzo Allah ba cewa ka zo wajensa ba kai masa addu'a daga duk inda kake, sai ya ce inna lillahi mala'ikatan sayyahin fil ard. Allah yana da wasu mala'iku waɗanda suke nan a doron ƙasa suna yawo duk lokacin da kai salati wa Annabi da su ɗauka su kai masa. Saboda ba sai ka je jikin kabarin Annabi ka masa addu'a Allah zai karɓa ba. Idan kana Madina ka je kai masa addu'a, falillahi alhamdu. Magana da muke daga nan Najeriya, ba aikin haji da ka je ba, ba aikin umra da ka je ba, ka biya kuɗin jirgi, ka ɗaura jakanka, ka kama hanya ka je ziyaran kabarin Annabi. A ina Annabi ya ce kai haka? Kuma da sunan ibada. Kar ku manta mun ce ibada ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal af'ali. Wannan aiki ne, waye ce kai aikin? Waye ce kai aikin? Al-batina wa zahira. Waye ce kai? To ba lada. A to a yanzu kaman ranan Friday ne gaisuwa da ake turawa, sai mutum ya tura maka happy Friday, yana fatan zai samu lada. Bid'a ne, ba lada. Waye ce maka a musulunci gaisuwa ranar juma'a kawai muke yi? Kullum tura gaisuwanka, happy Friday, happy Saturday, happy Sunday, happy Monday, happy Thursday, happy Wednesday. Kullum gaisuwa ake yi. Amma ka keɓance ranar juma'a kawai ita ce happy Friday a wajen ka, waye karantar da kai wannan? Ai na ka gani? Waye ce kai? Kuma a matsayin ibada? A in kai shi a matsayin al'ada babu laifi, ba ruwanmu. In a al'ada kai ba laifi. Haka yanzu wanda ya tafi kawai ba da sunan ibada ba, ya kama hanya zai tafi masallacin Annabi dan ziyaran kabarinsa, ba da sunan ibada ba, ziyaran kabarinsa ba da sunan ibada ba, ba ziyaran masallaci ba. Ziyaran masallaci manzo Allah ya ce ayi. Ana ɗaura gyauto ne akan ziyarar masallatayya uku: masallacin Makka, masallacin Madina, masallacin Baitul Maqdis. An ji wayan nan? Amma ka tashi khususan dan zuwa jikin kabarinsa, manzo Allah ya hana ne dan kada ka riki kabarinsa a matsayin wajen bauta. Ku fahimci wannan abu. Wannan abu ne wanda malamai da yawa suke tsoron fasa shi. To mu ba ma tsoron kowa, wallahi sai mun faɗa. Saƙon Annabi ne, sai mun gaya maka. In ka bar mu da ranmu Allah ya tsine maka shine, amma sai mun faɗa maka. Wallahi saƙon Annabi ne, dole sai an gaya muku. Duk abin da za ku yi ku je ku yi, sai an faɗa. Wannan shine. Yawa, ina fata an gane ai. Yawa, saboda ba inda Annabi ya ce ka ɗaura riganka, ka yi akwatinka, ka yi kuɗin jirgi, ka kama hanya ka je ziyara jikin kabarinsa. Manzo Allah bai faɗa ka ba, cewa yayi amma idan da ka je ziyara masallaci, fa lillahi alhamdu wal mannu, ka je ziyara masallaci. Amma ziyara kabarin Annabi, wallahi Annabi bai karanta da ko wannan ba. Saboda bid'a ne wanda malaman tsubbu, malaman sharri, malaman bid'a, malaman ɗariƙa suka haifar da ita a cikin musulunci, suka ɗaura mutane akai. Kuma dole a gaya mutane gaskiya. Allah ya shiryar da mu. Kun ji wannan? Saboda haka ba wanda ya cancanta a kaskantar da kai cikakke sai Allah madaukakin sarki. Malai ce hazi rakazil ubudiyya allati taduru alaiha, wa'annan su ne abubuwa na bauta wa'anda dukkanin wani bauta yake takaita akan su. Qala al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin nuniyarsa, yana faɗa yake cewa wa ibadatur rahmani gayatu hubbihi ma'a zulli abidihi huma qutbani wa alayhi ma falakul ibadati da'irun ma dara hatta qamatil qutbani wa madaruhu bil amri amri rasulihi La bil hawa wan nafsi wash shaytani. Cewa yake ya ce wa ibadatur rahmani, ya ce shi bautan Allah madaukakin sarki gayatu hubbi, kana so ne ka kai makura wajen nuna masa soyayya. In kana bautan Allah babu soyayya, babu lada a ciki. Ma'a zulli abidihi, tare da kaskantar da kai a matsayinka na mai bauta. Kuma qutubani, wayannan abun a tare suke, amanna suke da juna. Wa alaihi ma falakul ibadati da'irun, a gare su ne ƙwallon ibada da ke juyawa yake juyawa akan su. Ma dara hatta qamatul qudubani, wallahi ba za ka taba juyawa akan wannan abun ba face sai ka samu abin da Allah madaukakin sarki yake nema a tattare da kai. Abin nufi duk abin da ka nema wajen Allah, Allah zai baka. Wa madaruhu bil amri amri rasulihi, ƙari akan haka shine yana juyawa da umurnin annabi. La bil hawa, duk abin da zaka aikata ya zama da umurnin wa? Umurnin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. La bil hawa, ba wai da son zuciya ba, wan nafsi da son rai, wa shaytani da kuma wahayin shaydan ba. Saboda duk abin da annabi bai faɗa ba kake yin sa ya zama aikin banza. Bala ya ce shabbaha rahimahullah dawran al ibada, Allah ya masa rahama yayi bayani akan juyawan ibada alal mahabbati, yana juyawa akan soyayya, wa zulli da kankan da kai lil mahbubi ga wanda kake so. Wa huwa Allahu jalla wa ala, shine Allah maɗaukaki, bi dawranil falaki ala qutbaihi, kaman jurawan ƙwallon duniya ne da take juyawa akan duniya, to haka wayannan ibadun suna juyawa akan wayannan abubuwa. Wa zakara anna dawrana falakil ibada, ya ambata cewa lalle juyawan duniyar ibada bi amrin rasuli sallallahu alaihi wasallam yana tafiya ne ƙarƙashin umarnin manzon Allah, wa ma shara'ahu, da abin da manzon Allah ya shar'anta. Sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi yudiru falakal ibada, shine abin da ibada yake juyawa a kansa. Wala tudiruhu bid'a. Na'am, okay, la bil hawa, ba wai da son zuciya ba, wa ma ta'muru bihi nafsu, da abin da zuciya take umarni da shi, wa shaytan da kuma shaytan. Falaysa zalika min al ibada, wannan baya cikin ibada. Fama shara'ahu ar-rasulu huwa alladhi yudiruhu falakal ibada, duk abin da manzon Allah ya shar'anta shi to akan sa ibada yake juyawa. Wala tudiruhu al bid'u, dukkanin abin da bid'a take juyawa akan ta, wal khurafatu da kuma wato ainihin karerayi, wal ahwa'u da son zuciya, wa taqlidul aba'i da bibiyan sau da kafa na iyaye, to wannan ba ibada ba sunansa, sunansa bid'a, kuma in kai baka da lada. Saboda haka shi yasa a duk lokacin da Allah madaukakin sarki ya jarabci al'umma, ya kasance al'umma suka samu kansu a cikin wani irin hali. Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin littafinsa wannan ta nuniya din, Al-Kafiya Ash-Shafiya. Yana da kyau ɗalibin ilimi ya nemi wannan littafin. Sunan littafin Al-Kafiya Ash-Shafiya fil Intisal lil Firqa Najiya, Al-Qasida Nuniya na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wanda muka karanta wannan a ciki. A ciki akwai haƙuri da nake so in ba wa Ahlus sunna, musamman waɗanda suke riko da sunna kuma ake zagin su, musamman ɗaliban ilimi masu tasowa. Kada ganin bijimin malami bayi tare da kai ya sa ka sake abin da kake kai. Yawa, ina fata an gane. Ni fa inda ni ɗaliban nan, ɗaliban ilimi da su ɗauki ni irin abin da nake tunani, ina gara da zauna lafiya. Ni ban taɓa ɗaukan wani bijimin malami dan ya yabe ni wata ma alfarma ne ni a waje na ba. Ni abin da ɗauka tun da ya ruɓe a ganni tare da shi ma ruɓewa ne akan karantarwa na. Tun da ya lalace a ganni tare da shi ma lalata da awata ce. Saboda haka ni Allah kaɗai nake nufa. Ba ruwana da wannan babban malami ne, a'a ya ambace ni, a'a ya yabe ni, a'a ya ce kana ƙoƙari, ya ce baka yi, ya ce kai ba malami ba ne, ya ce kai ɗalibi ƙarami ne, ya ce baka iya karanta bakin ba, ya ce wane ne, duk wannan kis ɗinsa ne. Shi ta shafa wannan. Haza la yahtariku sha'ran fi ra'si ne. Wannan baya kona gashi ɗaya a cikin kaina. Abun ɗaya nake maka makin akai shine ka ruɓe ba za ka ruɓar da ni ba. Ka lalace ba zan lalace a ganni da kai ba. To ni ba ina ganin da ɗaliban ilimi da za ku ɗauki wannan, wallahi da kun huta. Duk wani malamin da ya lalace ko bashi shi da halinsa. Me dole sai an ganka da shi? Me ci gaban a ciki? Ya to amma wannan ba zai yi ba fa, dole sai ka sa wa zuciyarka baka bukatan ai posting ɗinka a wata masallaci idan an gina. Sai ya zama kana neman kuɗinka ka gina masallacinka. Sai ya zama kana neman kuɗinka ne domin ka gina da'awarka. Sai ya zama na baka ƙoƙarin ka rayu ƙarƙashin sadaka da abin da aka kawo daga hannun wani mai kuɗi ko wani gwamnati. To idan ya zama na ka taƙaita daga wannan, to za ka zauna lafiya. Amma duk lokacin da kake manna da wani malami kana jiran a gina sabuwar masallaci a yi posting ɗinka, a to daga nan ai ka tashi aiki, ai ba magana malam, ka tafi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Imamu Ibn al-Qayyim yana faɗa a cikin wannan littafi, yana faɗa ya ce fi ma a'adda Allah ta'ala min al-ihsani lil mutamassikina bi kitabi wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wa sallam. Yace cikin abin da Allah ya tanadawa Bayinsa masu riko da littafin Allah da sunnan manzon Allah inda fasadin zaman, a lokacin da al'umma suka lalace. A yanzu muna nan, duk magana da muka yi sai a ce mu yan taratsi ne, a'a yara ne, rabu da su, ba su gama nuna ba tukunna, nan gaba za su zo suna nadaman abin da suka faɗa. Dama an akwai zamanin da tsoho ya taɓa kai addini gaba ne? Wannan addini ba mu da mu kai ta gaba mu matasa mala. Ni wala mamaki ni suke bani mala. Dama kai kana tunanin wannan tsohon tsoho malamin ka tsoho, kana ganin shi ne kai musunna gaba? A wallahi kana yaudaran kanka wallahi. Furfura a kayinsa komi shi a lallaba a lallaba, ku lallaba dai ku lallaba. Ciwon suga ni yana damu na ma. Shi dai kai maka addini gaba? Addini matasa ne suke kai shi gaba. Yawa. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum. Shi yasa Allah bai taba turo wani annabi bayan ya tsufa ba. To me dai yi? Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu. Saboda ka duk annabawa da ka gansu matasa ne, dukkan su matasa ne, ba tsoho a cikin su. Saboda ka wayannan tsofin alallaba din ku basu, in za ku yi addini ku yi addini kawai. Yawa, amma ba mu ki ba, in abun ya nemi, in abu ne aka zo muka buga aka buga suka ga abin da ya lalace, to shine sai su shigo. Ya ce a to a lallaba yanzu nan a yi balansin ku yanzu ku je ku a dan yi haƙuri a samu a zauna lafiya. Amma tashin farko tun kwanji bai ji kwanji ba, a'a dama ku ba za ku iya ba, ai kun riga kun diddige. Yawa, ku bari matasa su suke kai addini gaba. Yawa, saboda haka karka taba tsammanin cewa tsohon malamin ka zai kai wannan addinin gaban ka bi shi, wallahi tallahi lalacewa za ka yi, kashe ma zuciya zai yi. Kullum a lallaba, kullum tasahul, a'a mu irin da a wannan kai mutum ba zai zauna lafiya ba. Kullum kamu, yau an yi karanka, yau kaza. Allah ya sauke. Saboda haka Ibn al-Qayyim yace inda fasadin zaman, idan zamani ya lalace kamar halin da muke ciki yanzu, gashi yace hadha walil mutamassikina bi sunnati al-mukhtari inda fasadi zil azmani. Yace ga waɗanda suke ƙoƙarin riko da sunnan annabi a yayin da al'umma suka lalace, malaman ciki suka rube, suka zamto suna tunanin motocinsu da gida mai AC. Ai kaga akwai wani malami bai taba ce a sa dokan wa'azi ba sai da ya tabbatar ya gina gidan da akwai AC, a shagonsa AC, a office AC, a mota AC. To kuma yanzu an zo ana ta da'awa, kullun su ba za a zauna lafiya ba kenan, ta ina zai ci kuɗin salami lafiya? Saboda haka sai ce a sa dokan wa'azi. Allah ya shirye shi. Yace ajrun azimun laysa yaqdiruhu qadra illa alladhi a'tahu lil insani. Farawa Abu Dawud fi sunanin lahu wa rawahu aidan Ahmad ash-Shaybani asran tadammana ajr 50 imra'an min sahabi Ahmad khairatir rahmani. Yake cewa ku sani Allah madaukakin sarki ya tanada lada mai girman gaske ga waɗanda suka yi haƙuri suka riki wannan sunnan bisa garwashi. Ana zafi, ana ɗumi, ana zagi, ga faɗan cikin gida, ga na waje, ga na gefe, ga waye, amma tama yawa ba fa gudu ba ja da baya insha Allah ta'ala. Yawa, ina ba ta an gane. Yace to in kai haƙuri akan haka, Allah madaukakin sarki, akwai hadisi da Imam Abu Dawud ya rawaito, Allah ya ajiye maka kwatankwacin ladan mutum 50 daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadaka ƴan uwa ahli sunna mu yi haƙuri. Duk zagin da suke mana, ku yara ne, matasa ne, da su iya tada fitina, da su yi wane ne. Wa aka tayar masa da fitina? Wa hankalinsa ya tashi? Ba wanda muka daga masa hankali, ba wanda muka tashi fitina a kansa. Iyaka cewa muka yi mu dai sai an yi yadda annabi ya yi. Yawa, wanda ya rube kuma yake ganin ya tara kuɗin da ya kamata ya ci, to fa sai mun ɗago sunnonin, sai an sa shi dolen dole sai ya tashi ya yi karatu. Yawa, wannan shine. Saboda haka sunna ba yawo da mota bane, sunna ba yawo da babban riga bane, sunna ba yawo a AC bane, sunna ba wai mu malamai bane. Manya manyan malamai ne mu. Muna da mitin a Abuja, mun zo Kaduna zama, gobe kuma za mu wuce can Ibadan. Ba shine malanta ba, malanta ba yawan siyasa bane, karantar da al'umma ne. Mun kalubalance ku ku sa littafi. Shine sa littafi ku karantar da al'umma kawai. Amma yau muna da mitin a Abuja, jibi jibin nan ma zan tafi Saudiya, akwai zama da zamu yi na al'ummar musulmi. Sai yaya?
Ga al'umman musulmi nan suna cikin bata a cikin ka, kai kana ƙoƙarin ka gina rayuwanka, kullum ka zauna kana gaya wa mutane falalanka. Mu ba damu mu ne mu san cewa kana da digiri ko masters ko abin nan ba. Matsalar mu shine a gyara wa mutane addini kawai, shine maganar mu. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Allah kuma ya datar da mu insha Allah ta'ala. Ina ga sai mu dakata haka. Abinda zan faɗa, abu guda zan faɗa dangane da abin da ya shafi tsari na wato ainihin da'awa.